Barka da safiya, ga takaitattun labaru daga jaridun Najeriya safiyar yau Juma'a 27 ga watan 10 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 12 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Mai shari'a A.O. Onobo na babbar kotun jihar Enugu a ranar Alhamis ya bayyana haramta ƙungiyar 'yan asalin ƙasar Biafra da ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas ta yi a matsayin haramtacce. Sabuwar kundin tsarin mulkin ƙasa na Wofi a shekarar 2017, ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna David Umahi na jihar Ebonyi sun haramta ayyukan ƙungiyar IPOB. Gwamnan jihar Ondo Mr. Rotimi Akeredolu ya yi watsi da uzurin da mataimakinsa Mr. Lucky Aiyedatiwa ya miƙa kan abin kunyar da tabbas rikicin siyasa ya haifar a jihar. Gwamnan ya kuma yi watsi da wasu ikirari da Aiyedatiwa ya yi na neman afuwarsa tare da jaddada cewa mataimakinsa yana da wata tambaya da zai masa a gaban majalisar dokokin jihar. Rundunar 'yan sandar jihar Rivers a ranar Alhamis ta gurfanar da wani Damian Okelewe, ɗalibi mai mataki 400 a fannin injiniyan man fetur, Jami'ar Fatakwal (UNIPORT), bisa zargin kashe wani tsohon masoyinsa mai shekaru 20 da haihuwa bisa zarginsa da aikata laifin kuɗi. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya kashe tare da tarwatsa gawar tsohuwar budurwar tasa, Justina Otene, ɗaliba mai mataki 300 a sashen nazarin halittu a wannan cibiyar. Abdullahi Ganduje, shugaban jam'iyyar APC mai mulki, ya ce hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na tabbatar da zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna cewa ba a yi maguɗin zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu ba, kamar yadda 'yan adawa ke ikirari. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ce gwamnatinsa ba ta kowace hanya za ta tattauna da 'yan bindiga, amma ya ƙudiri aniyar yin amfani da isasshiyar ƙarfin soji don tursasa 'yan fashi zuwa kan teburin tattaunawa. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci babban hafsan tsaron ƙasa CDS Janar Christopher Musa a ofishinsa ranar Alhamis. Muƙaddashin Sufeto Janar na 'Yan Sanda IGP Kayode Adelu Egbetokun a ranar Alhamis ya yi wa mataimakan Sufeto Janar na 'Yan Sanda AIGs 12 da kwamishinoni CPS 19 ado da sabbin muƙamai. An gudanar da bikin ne a ɗakin wanzar da zaman lafiya na Goodluck Ebele Jonathan, hedkwatar rundunar Abuja. Jam'iyyar Labour Party (LP) a ranar Alhamis ta bayyana matakinta na ci gaba da bin hukuncin Kotun Ƙoli da tabbatar da nasarar Shugaba Bola Tinubu a zaɓen da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu. Julius Abure, shugaban jam'iyyar LP na ƙasa, ya bayyana hakan ne yayin da ya zargi Kotun Ƙoli da tauye ƙa'idojin shari'a da lamiri a cikin hukuncin da ta yanke. Majalisar Wakilai ta umarci kwamitocinta da su binciki yadda jami'an 'yan sandan Najeriya ke ci gaba da yin asarar makamai. A ranar Alhamis ne majalisar ta umarci kwamitocin tsaro da leƙen asirin harkokin 'yan sanda da kuma asusun jama'a da su binciki asarar makamai da ake ci gaba da yi da gazawar rundunar 'yan sandar wajen bin dokar ƙa'idojin kuɗi tare da ba da shawarar ɗaukar matakan da suka dace. Hedikwatar tsaro ta ce a ranar Alhamis sojoji a cikin makonni biyun da suka gabata sun kama wasu satar ɗanyen man da ya kai naira 1 da biliyan 2. Hakan ya faru ne yayin da ta lashi takobin kakkaɓe 'yan ta'adda daga kai ƙananan hare-hare kan wurare masu laushi. Daraktan ayyukan yaɗa labarai na tsaro Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka a Abuja a lokacin da yake zantawa da manema labaran ayyuka da sojoji suka yi cikin makonni 2 da suka gabata. Jam'iyyar PDP reshen jihar Ondo ta dakatar da shugabanta na matasa Mr. Folorunso Makinde. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na jihar Mr. Kennedy Fireti, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai.
A ranar Alhamis, ya ce an shawarci Makinde da ya gurfana a gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar don ci gaba da yi masa tambayoyi cikin kwanaki 7 masu zuwa. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.